Laila. Ke ma zan juyo kanki. Za ki gane baki da wayo.
Amin wa alaikum salam. Umar, kana ina ne har yanzu baka zo gida ba? Halo? Halo Umar? Halo?
Ina take? Ina take? Ina take?
Lafiya kuwa?
Hajiya, biki ji ni ba ne? Nace ina take?
Ce ce?
Aisha, ina take?
Ai kuwa ina ganin ta fita.
Ta fita.
Me ya kai ki wajena?
Umar, ina son ka. Bani da burin da ya wuce na ga na mallake ka. Ina son ka har cikin ƙarƙashin zuciyata.
Au Allah.
Dan Allah Umar, ka amshi soyayyata ko zuciyata ta samu sukuni.
Dakata da Allah. Wannan shine dalilin da ya kai ki nan wajena?
Ba haka ba ne. Dan Allah ka saurare ni.
Ki bari ki ji na gaya miki. Ko matan duniya ya su kare ga baki ɗaya. Wallahi tallahi ni babu abin da zan yi da ki. Ya zarke mun. Fatsara Allah na wuce.
Tambaye ki ne. Ina Aisha ta tafi?
Wai dan Allah Alhaji, me yake faruwa ne?
Yan ke gaya min wata irin maganar banza ne? A matsayin ki na uwarta, mahaifiyarta, kina cikin gidan nan, kina gaya min cewar ita ta fita, ba ki san inda ta tafi ba.
A'a, dakata Alhaji. Yaushe Aisha ta ɗauke ni da muhimmanci a cikin gidan nan? Har take gani na a matsayin mahaifiyarta, har da in za ta fita unguwa sai ta sanar da ni ga inda za ta je, ga inda za ta dawo, sanda za ta dawo. Ban da wannan yancin a cikin gidan nan.
Wannan maganar banza kike min a cikin gidan nan.
Ba maganar banza ba ce ba.
A matsayin ki na mahaifiyarta. Yanzu har kin yi lalacewar da za a ce yarki da kika durkusa kika haifa a cikin gidan nan ta fi karfin ki da za ta iya fita ta je tangatali, ba ki san ina ta je ba, da suwa ta haɗu, me aka tattauna, yaushe ta dawo, me ta sha a can gurin, me ta sha a can gurin. Kin yi ki zo kina gaya min wannan. Kin yi lalacewar da kin zama tururuwa, kin fara fuka-fukai.
Baka nuna mata wannan ba. Sai yanzu za a zo a dinga damuna, ana takura min, ana ɗaga min hankali akan abin da ban san da shi ba. Lokacin da ya kamata cewa su san matsayina da mutuncina a cikin gidan nan, ta san cewa duk inda za ta je sai ta sanar da ni a matsayina na mahaifiyarta, ba a bata wannan lokacin ba. An nuna mata cewa ni da banza ɗaya nake a cikin gidan nan. Sai yanzu kuma ka zo kana min faɗa akan abin da ban sani ba. Ni ban san inda ta je ba.
Wallahi kin bani kunya, wallahi. Wallahi kin bani kunya a ce yarki ta fi ƙarfin ki. Sai dai in ke ce tururuwar da kika lalace ke fara fuka-fukai a
A'a, ni ba ta ƙarfi na ba. Kai ka nuna mata, kai ka nuna mata duk abin da take yi. Don haka tunda ni yanzu yar kallo ce, yawwa, yar kallo ce kawai.